Da yasa muke neman collaboration, mun sami an gabatar da mu ne a sama ƙarƙashin ma'aikatar gona ta Najeriya ta gabatar da mu a ƙungiyance. Muka zo muka yi tsarin program na Northwest Women Wing a ƙarƙashin wani training, rally and sensitization program in Zero Initiative JET. Kuma anan aka yi, an karɓe mu, an yi kyakkyawan tsari, kuma mutane sun ji daɗi. Muka ce bai kamata a yi mata kawai ba, ya kamata a ce a zo da tsarin da za a wayar da manoma da 'yan kasuwa. Mu ƙungiyar mu farmers and traders ne, amma da association na 'yan kasuwa ne, amma dukkan mu muna noma kuma na yin harkokin kayan noma. Ina fitar kayan gona waje, ciyama yana fitarwa. Ko wannan shekarar na fitar ƙaro, muna cikin da muka fitar ƙaro ta sama, na fitar ya fitan 10 ko a wannan shekarar daga Kano. Kuma abin da sa muke so mu zo, duk 'yan kasuwa ne masu mu'amaloli da kasuwa. Wannan masana'antar 'yan kasuwa ba sa zuwa ko suna ganin kamar su da abin yi, amma wannan ma'aikata ce da 'yan kasuwa suke da abin yi da yawa. Dan yanzu magana sai da za a rediyo, magana sai da iri, sai da taki, sai da kayan gona. Za a buɗe wani exhibition na wuri da ake sai da kayayyaki. Na saurara da kaina, kun ga mun an buɗa mu shigo, za mu yi collaborating da mu da ku, mu ga ya za mu haɗu. Duk wani abu da ake ƙungiyar kasuwa a Dawanau ne, a 'Yan Kaba, a 'Yan Lemo. Shaka wannan ƙungiya ce ta 'yan kasuwa nan da take da rai, take da wakilai duk Najeriya. Wannan ma'aikatar gona ta tarayya da ta yadda a zo a yi wannan tsarin, ita ce ta gabatar da mu a wannan ma'aikatar.
Da ciyaman ya yi magana, mu dama abin da muke so na corridor muke so, wanda mun riga mun samu. A sahalewarka ita ce sahalewar gidan nan gaba ɗaya tare da daraktocin ka. Mu kuma da izinin Allah namu gefen za mu yi dukkan mai yiwuwa mu ga mun haɗa ƙarfi da ƙarfi da wannan gwamnatin da ofis ɗin nan, ba don komai ba saboda al'ummar mu ta jihar Kano ta samu ci gaba.
Zan amfani da wannan dama as usual in muku barka da zuwa wannan gida na NADA da kuma wannan ofishi nawa. Sannan mai muku godiya don duk sanda aka kawo courtesy muna kasa jawaban mu biyu, more especially musamman in ƙungiyoyi ne suka zo. Tilas mu ne musu godiya ta musamman domin mun san wahalar da take cikin ƙungiya. Ni ɗazu wanda suka shigo kuka jira mutane ne daga yankinmu, irin ƙungiyoyi ne musamman saboda ƙungiyoyi da na ta shugabanta, so na san ƙalubalen da yake cikin ƙungiya da yawa. Kana ta ƙoƙarin ka taimaki member, kana ta ƙoƙarin ka yi uplift ɗinsu, kana ta ƙoƙarin ka kai su stage ɗin da ba za su iya kai kansu, su kuma suna ta ƙoƙarin suka da saran kafa da jin dunduniya da sai iya abin da aka gani. So ƙungiya kullum abu ne kamar ake gudanar da ita kamar sha'anin mulki irin nan. In ba a haɗa da haƙuri ba, sai ka ga ba za ka iya yin komai ba. Domin mostly ba ana yin ta ba ne don individual benefit, ana yin ta ne don a samu collective benefit daga ciki. So wannan kuma shi yake haifar da tsuguni tsoma, kuma shi yake haifar da a'a ka ji baka ji ba, ka gani baka gani ba. So sai an daure an ci gaba da wannan. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan ciyaman, ina so in tabbatar maka hukumar NADA tunda aka kafa ta take mu'amala da mutane daban-daban. Kusan at least a harkar manoma ita ta ƙirƙiro da su rinka kafa ƙungiyoyi na cooperative society. Saboda me? Saboda su rinka samun dama ta amfanar wasu abubuwa, musamman a Najeriya, yankin kudu da wasu sassa sun yi nisa da ƙwarewa a irin wannan tsarin. Mu kuma mun yi nisa da ƙwarewa akan yin aikin aikatau da samar da abu. Amma sai i zamana mu muke ƙarewa da wahala, wasu suke ƙarewa da samun riba da amfani. Banda shigowar ku da kafa ƙungiyoyi irin wannan, mutanen mu ma ba su san su fita da amfanin gona waje ba. Sai dai su yi wahalar su karta su noma, wasu kuma su sai su fita da shi. Kuma ma abin haushin wanda za su sayi nan ba mutanen da suka san darajar mutanen da ƙimarsu ba ne. So wannan mu a shirye muke mu ba ku gudunmawa, mu ba ku goyon baya ta duk inda ta kama. Duk abin da ya taso, ga darakta nan, a ci gaba da magana. In abin da ya shafe mu ne ko kai tsaye sai ya zo tebur ɗina, ina tabbatar muku in ya zo za mu ba da gudunmawar ganin abin ya tabbata in sha Allah.